To a ce mutum ya je tahajjudi a cikin watan azumi mai alfarma, watan Ramadanu, a goman ƙarshe masu alfarma, ya je nafila tun daga 12n dare har ƙarfe 4, amma ya dawo ƙarfe 4 ya kwanta 4:30 ko ƙarfe 5 kamin a yi sallar asuba, bai tashi ya sallar asuba ba sai ƙarfe 7 ba rana ta daɗe da hidowa. Kaga ya tozartar da farilla don ɗaya nafila. Kaga wannan bai yi daidai ba. Farilla na ita ke nema gare shi. Ba inda aka ce nafila na iya tsayawa matsayin farilla, amma ga ya anan an nuna mana farillai sun tsaya matsayin mai na filfili, tunda an ce wanda ya yi sallar isha'i a jam'i, ya yi sallar asuba a jam'i, to kamar ya raya daren gaba ɗaya. Kaga isha'i farilla, asuba farilla, kiyaye farillai ya jawo mutum ya samu falalai ya raya dare gaba ɗaya. Amma idan mutum ya je wannan nafilar amma ya zo ya tozartar da asuba, to wannan bai yi daidai ba, kuma an je neman ƙiba ne an dawo da rama, wannan bai yi daidai ba. Allah ta'ala ya bamu ikon kiyayewa. A fita tahajjudin wanda yake da iko, to amma a rinka daurewa sai an yi sallar asuba sannan a yi me, sannan a kwanta. Yawa, ba a ce wai bayan sallar asuba sai ka tsaya ka yi dogon lazumi ko ka yi dogon karatu ba, amma dai daure a yi sallar asuba ɗin don kada ka tozartar da sallar asuba. Ko ba komi, sallar asuba tana cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tana cikin mahi nauyin sallola ga munafukai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafi nauyin sallola akan munafukai sallar asuba da sallar isha'i, sallar isha'i da sallar asuba. To yana da kyau idan an kiyaye, in an yi tahajjudin kuma a tsaya a ba ita sallar asuba haƙƙinta na yin ta a cikin lokaci. Allah ba mu ikon kiyayewa. To shine ma'ana. Allah madaukin sarki ya ce faqra'u ma tayassara min. Allah ya sake nanatawa don ƙarfafawa. An ce at-takraru tufidu ta'kida, ƙarfafa magana tana ba da amfanin me ƙarfafa ta. Wa aqimus faqra'u ma tayassara, ku karanta abin da ya sawwaka, minhu ay min alqur'ani. Wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, al-mafrudata, wadda ta farilla. Kun gani, kamar yadda ya bayani a kwanan baya, babu inda Allah subhanahu ta'ala a alqur'ani kusan inda Allah ya ce ku yi sallah kawai, ba inda aka ce, sai dai a ce ku tsaida, ku tsaida. Ya zo da fi'ili amri kamar irin nan aqimus salata, kaga da a tsaida an ka zo. Ya zo da fi'ili mudari'i, wa yuqimuna salata, kaga yuqimuna an ka ce daga tsaidawa ne. Ya zo da fi'ili madi, wa aqamus salata, kaga duk aqimu, aqamu, yuqimuna, duk da maganar lafazin tsaidawa. To shine malamai suka ce tunda ake ta ambata tsaidawa, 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 ba a ce a yi ba. Da an ce a yi, duk yadda mutum ya ga dama sai ya yi. Amma da aka ce ya tsaida, kenan akwai yadda ake son ya tsaida din, ba yadda shi yake so ba. Akwai yadda ake son a tsaida din, ba yadda shi yake so ba. Daga yadda ake son a tsaida sallah, ba a yin ta sai lokaci yayi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zanto ma mu'minai wajabci, amma wanda yake mai lokaci. Ɗai kenan. Sannan a yanda ake son a tsaye da sallah, ba a yinta sai lokaci yayi. Shine kamar yadda ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan ba a sallah sai da alwala ko taimama, ko dai tsalkin ruwa ko tsalkin taimama. Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum. Ya ku wanda suka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, ku wanke fiskokanku har zuwa ƙarshe. Kaga nan umurni ne na alwala. Sai wani wuri a can gaba Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. In ba ku samu ruwa ba, da dukkan ma'anar rashin ruwa, ko rashin ruwa na ma'ana, ko rashin ruwa na haƙiƙa, ko rashin ruwa na ma'ana, kamar yadda fuqaha suka yi magana, sai aka ce fatayammamu, ku yi taimama. Ashe kaga ana sallah da ɗayan abu biyu ne, ko dai da tsarkin ruwa, taharatun ma'iyatun, ko da tsarkin ƙasa, taharatun turabiyya. Tsarkin ruwa shine alwala, tsarkin ƙasa shine taimama. To ya zanto cewa ba a tsaye da sallah sai da su. Abu na farko, ba a tsaye da sallah sai da yin ta cikin lokacinta. In ka yi sallah ba a lokacinta ba, ba ka tsaye da ita ba. Ba a sallah sai da alwala ko taimama. In kai sallah ba alwala ba taimama, kuma kana iya alwalar ko taimaman, to baka tsaye da sallah ba, Allah baya buƙata. Haka daga abin da ake so a tsaye da sallah da shi, a yi sallah a cikin natsuwa. Allah yana cewa fa idza ma'anantum fa aqimus sala. In kuka ba da tsumanina, to ku tsaye da sallah.
Ashe kaga da mutum zai yi sallah yana soshe-soshe, yana waige-waige, suka wuce haddin da faƙihai suka yi rangwame, shi ma bai tsaye da sallah ba, Allah baya buƙatar sallar shi, don ba a samu ɗumanina a cikin ta ba. Abu na nawa kenan? Abu na uku, yi a cikin lokaci, yi da alwala ko taimama in ana da ikon ɗayansu, sannan da yi da natsuwa. Sai abu na huɗu wanda ke ƙarƙashin wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, shine sanya tsoron Allah a cikin sallah din. Allah yana cewa alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ashe da mutum zai yi sallah bai sanya tsoron Allah a ciki ba, gaba ɗaya bai da sallar kenan, ko kuma bai da cikakken ladar sallah. To da haka a ƙarƙashin wa aqimus salata aƙalla akwai waɗannan ababe guda huɗu. Akwai barin lokaci yayi sannan a yi, sannan akwai yi da alwala ko taimama, sannan akwai yi da natsuwa, sannan akwai yin ta da me? Da khushu'i, sanya tsoron Allah a yayin da ake sallah din, saboda wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah ne. Allah madaukin sarki ya ce wa atu zakata, sannan ku ba da zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Zakkan nan ta kuɗi ce, ko zakkan nan ta noma ce, ko zakkan nan ta dabbobi ce, ko zakkan nan ta ma'adinu ce, duk zakkoki ne wannan. Ba zakkar kuɗi ɗaya ce zakka ba, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar amfanin gona a noma, noman kuma na rani hukuncin shi daban, noman damina hukuncin shi daban. Sannan akwai zakkan ma'adinu, su ma nasu hukunci daban. To duk yana cikin umarnin Allah cewa na wa'atu zakata, ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. A cikin cewa aqimus salata wa atu zakata, wannan tana ɗaya daga ayoyi guda uku da sai na Abdullahi bin Abbasin ne ko sai na Abdullahi bin Mas'udin yake cewa wasu ayoyi guda uku sun sauka tare da ƙarinansu. Kowace aya daga cikin ayoyin nan guda uku ta sauka da abukiyar haɗinta, ta sauka da abukiyar gaminta. Da mutum zai yi ɗaya abun bai yi na biyun ba, Allah bai son na ɗaya ɗin da ya yi. Ina fatan an fahimta. To wannan aya tana cikin waɗannan ayoyi guda uku. Wannan aya ta ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Kenan ashe da mutum zai tsaye da sallah bai ba da zakka ba, kuma yana da abin da zai ba da zakka din, Allah baya buƙatar sallar tashi, domin tare suka zo. In mutum ya tsaye da sallah bai ba da zakka ba, ya ba da ƙarina ɗaya bai ba da ƙarina ɗaya ba, ma'ana ya ba da abukiyar haɗi ta farko bai haɗa ta da abukiyar haɗin ta ba, don aka ta farkon ma Allah baya buƙata. Wa aqimus salata wa atu zakata, kaga tare suka zo. Don haka lalle ne in aka tsaye da sallah a bayar da zakka. Shi ya ma a wani wuri Allah maɗaukin sarki ya kira waɗanda ba su ba da zakka mushrikai, waɗanda ba su da addini ko sallar ba su da. Allah subhanahu wataala yana cewa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Allah ya ce bani da kaico ya tabbata ga mushrikai kafurai. Ya aka ce mutum mushriki kafuri, ana nuna yana da sallah? Bai da sallah kenan. Kamar an tambayi su wane ne mushrikan nan, sai Allah ya ce alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka. Ashe mutum baya ba da zakka, Allah bai son sallah tai, ko yayi sallar kamar bai yi ba ne ba. Abu na ɗaya kenan. Aya ta biyu wadda ta zo tare da abukiyar haɗin ta shine wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi da'a. Da mutum zai bi Allah ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi, da'a da ya ma Allah ta zanta banza, Allah baya buƙatar wannan da'a din, domin yayi ɗayan abun bai na biyun da suka sauka tare ba. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallama. Aya ta uku ta zo ta sauka da uwarta, Allah yana cewa anushkurli wali walidayka. Allah ya ce ka gode mani kuma ka gode ma iyayenka. Da haka da bawa zai gode ma Allah amma ya ƙi gode ma uwaye, Allah bai ansar godiyar da ya mashi, domin tare saukar cewa a gode ma Allah, a gode ma iyaye. Allah shine mahaliccin 'ya'ya, su kuma uwaye su ne mahaifan 'ya'ya. Haka ne ko? Allah shine mahaliccin 'ya'ya, su kuma iyaye fa su ne mahaifan 'ya'ya. Ina fatan an fahimta, kamar na sha bayani, domin Allah yana da ikon kawai ɗa ya buɗe ido ya gan shi kawai ya zama ɗa, amma sai Allah bai yaka ba. Dole halaccinka, alfakarinka ka fito tsakanin uwa da uba, shine alfakarinka ko? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ai Allah na iya halitta 'ya'ya ba daga uwa ko uba ba, amma sai Allah ya ce ya ku 'ya'ya, ya ku mutanen duniya, mu halicce ku tsakanin uba da uwa. Shine min zakarin uba kenan Adamu, wa unsa uwa kenan mace.
To kuma haka abun ya yi ta tasalsuli har zuwa uwayen da suka haife mu. Duk ɗan halat tsakanin uba da uwa aka same shi, haka ne ko ba haka bane ba? Ba wanda aka samu a cikin ruwan sama ya biyo kankara, ko wanda aka zo ginar kwaruru aka gino shi. To ashe kaga waɗannan tare suke. To wannan aya ta wa aqimus salata wa atuz zakata ɗaya ce daga cikin ayoyi guda uku waɗanda Ibn Mas'udin ko Ibn Abbasin cikin su, ina sa ran Abdullahi ibn Mas'udin ne, yake cewa duk wanda yayi ɗai ƙarinar bai ɗayan ba, Allah baya buƙatar ta. To ga ayan mun zo akan ta, shi yasa na ƙara wannan bayani ɗin. Allah madaukin sarki ya ce wa aqridullah, sannan kuma Allah madaukin sarki rance. Ya ake ba Allah rance? Shine bi an tunfiqu ma siwal mafrudi, shine ku taimaki bayan Allah da ba su wani abu na dukiyoyinku wanda ba na zakka ba ta farilla. Nan wa aqridullah qardan hasanan ana nuhin kamin sallar farilla, kamin zakkar farilla, ku ba da nafila ta sadaka ta dukiyarku. A sallolan farilla ba su da nafilfili? Yanzu misali az-zuhur ba farilla ba ce? Ba ta da nafila? Tana da nafila kaminta, tana da nafila bayanta. Sallar la'asar ba farilla ba ce? Tana da nafila kaminta a mazhabar Malikiya, ba ta da nafila a bayanta. Sallar magariba fa, ita ma farilla ce, tana da nafila bayanta a mazhabar Malikiya, ba ta da me nafila kaminta. Sallar isha'i farilla ce, tana da nafila bayanta, ba ta da nafila kaminta a mazhabar Malikiya. Ashe kaga kowace farilla tana da me? To sai zakka. Don haka idan zakkar dole ta shekara shekara ta zama farilla, to akwai nafila ai. To nafilar zakka shine kafin da zakka a cikin watan azumi, to da kai da ƙara fitarwa ta farilla ba sai wani azumi ba. To daga watan Ramadan yanzu gobe ma watan Ramadan ne? Ba shi ba ne. To tsakanin wanga Ramadan ɗin ai akwai wani wata? Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, har zuwa Sha'aban na kusa da Ramadan ɗin. To ka samu wani wata cikin waɗannan watannin ka yi ma ita zakkan mai nafila, shine ka bada abin da ba dole ba. To shine wa aqridullaha qardan hasana. Allah madaukin sarki yace ku ba Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa, shine bi an tunfiqu, ku ciyar ma siwal mafrudi, bi an tunfiqu ma siwal mafrudi, ku ciyar da abin da yake ba na dole ba, min mali, na daga dukiyoyinku, fi sabilil khairi, ta hanyar alkhairi. Anan Allah madaukin sarki ya ambaci sadaka wadda ba ta dole ba da suna alƙardu, rance. Rance, Allah na da buƙatar rance ga mu bayan shi? Ba ya da buƙata. Amma menene hikimar ta sa aka ambace shi a matsayin lafazin rance? Misali da Allah yawwa, saboda tabbaci, da Allah madaukin sarki ya ce ku ba Allah wani abu na dukiyoyinku da ba na dole ba, ko tsakaninka da ɗan uwanka mutum aka ce ka bashi, in ka ɗauka ka bashi, akwai ran da kake tunanin abun nan zai dawo ma? Ai za ka fi jin damuwa. An ce ka bashi, ƙila ka rasa kenan har abada. Amma aka ce ba da rance fa, ka san za a dawo ma da abunka. To shi yasa Allah ya ambaci abun da sunan rance. Duk ka bada, to Allah zai maido ma da shi, in dai don Allah din ka bada. Yadda ka san wajibi ne a maido ma da rancenka muddin ba ya haifewa kai ba, to haka in ka ba Allah ta hanyar ka ba bayan Allah sadaka, to babu shakka wajibi ne, Allah ya wajabta ma kanshi zai maido ma, yadda mayar da rance yake wajibi. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. Yawwa, to sai ma dai irin rancen Allah ya saba da irin namu rance. Mu irin rancen mu, in karanta mutum ₦100, in ya tashi biyan Kano yake biyan kana ita ₦100. Amma in ka ba Allah rance, shi lunka ma yake yi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathiratan. Shi Allah in ya tashi biyan ka, lullunka ma yake yi. Nan wasu suka ce kenan ya zan bashi da ruwa. Zai aka ce a Allah ai baya bashi da ruwa. To kuma ma in yayi, ina ruwan wani? Akwai mai cewa don me Allah yayi? La yusalu amma yaf'al. In Allah ya bashi da ruwa mi, to ya ce shi yayi, kai kakkai, to ya za kai ko da yin yayi? To bale ba bashi da ruwan bane ba. Abin da ya kamata a fahimta, kai da ka bada rance, ka bada ne a matsayinka na bawa. Shi kuma Allah in ya tashi biyan ka, zai biya ka ne a matsayin shi na Allah. Don Allah biyan kuna zama iri guda? Kai ma in ka ce Allah ya biya ka dai. Ahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Muzammil, wanda jiya mun kwana aya ta 16 a cikin wannan sura ta Suratul Muzammil. Yau a cikin yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala za mu tashi aya ta 17. Har yanzu tun da ajiya mun kwana a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ambata isar Annabi Musa da Fir'aunu, cewa an aika ma Fir'aunu da manzo, shine Annabi Musa, amma shi Annabi Musa sai ya Fir'auna sai ya saba ma manzon na Allah, ya kafurce ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah madaukin sarki ya ce sai muka kama shi, muka danƙe shi danƙa wadda take matsananciya. A yaushe ne aka danƙe shi? A ranar alƙiyama ne. Ma'ana bayan wannan azaba da aka mai shi ta durmu yawa a ruwa, kuma a alƙiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ce mun danƙe shi. Ma'ana ya zo da siga ta fi'ili madi saboda tabbas sai haka ɗin ta faru, shi yasa sai aka ambace kamar ma an yi ɗin, litahaqquqil wuqu'i kenan. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce fa kaifa tattaquna, to saura kuma bayan Allah duka, ta yaya za ku iya kare kawunanku in kafartum, in aka ce kun kafurce fi duniya, a nan duniya kun kafurce ma yauman, yinin nan wanda ya ja'alul wildana, yinin da saboda tashi hankalin shi da bala'in shi yana sanya jarirai hurhura saboda tashi hankalin shi. Wani yini ne wanda ke sa jariri ya hurhura saboda tashin hankalin shi. To in kuka kafirce ma Allah a nan duniya, ta yaya za ku iya kare kanku daga azabar wannan rana? Ranar da wanda ba a saba ganin tashin hankalin shi ba, hankalin shi ya tashi, shine jariri. A ce saboda tashin hankali jariri ya yi hurhura, saboda tashin hankali mai ciki ta barar da cikinta, saboda tashin hankali uwa mai shayar da mama ɗanta na makale a jikinta, mamanta yana a bakin yaron amma ta hamɓarar da shi, ta taka ta tsallake saboda tashin hankalin wannan yini. To idan kuka kafirce ma Allah, ta yaya za ku kare kanku game da wannan yini wa mai tsananin tashin hankali wanda yake sanya jarirai hurhura? Subhanallah, li shiddati haulihi, saboda tsananin tsoron shi. Wane yini ne wannan? Wa huwa yawmul qiyamati, shine yinin ranar alkiyama. Wannan yini musibar shi ta isa. Yini ne wanda za a ga mutane suna mashalo, mutane suna magagi, wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. Ranar alkiyama rana ce da za a ga mutane suna maye, suna tangadi kamar sun sha wani abun maye. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ba su sha komi ba, Azabar Allah ce da tashi hankali ta tsananta. Rana ce da 'yan wuta za su riƙa cewa Allahumma arihina walau ilan nar, ya Allah ka hutar da mu ko da da kai mu wuta ne. A lokacin ɗan wuta zai zaɓi ko da wutar ce za a kai shi, a kai shi ya huta saboda tashi hankalin wannan yinin, duk da cewa shiga wutar ba hutu bace ba. To wanda ya kafurce ma Allah ya zai da wannan yini? Ashe kaga Allah maɗaukin sarki bai cancanci a kafurce mashi ba, domin akwai ranar indillanci. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Wannan yini bayan yini ne da yake sa jarirai hurhura. As-sama'u, sannan ita sama a lokacin munfadirun, za ta yi bindiga, za ta kyakkece, shine za tun fitsarin, ita sama za ta zama abuciyar kyakkecewa. Idza sama'un fatarat kenan, ranar da shine munfadirun, ai idza sama'un fatarat. Ranar alkiyama ita ce ranar da sama za ta yi bindiga. Idza sama'un shaqqat, ranar alkiyama ita ce ranar da sama za ta kyakkece, ranar da sama za ta kyakkece. Bihi ai bi sababi zalikal yawmi, saboda dalilin wannan yini na alkiyama sama za ta yi bindiga. Li shiddati, saboda tsananin wannan yini. Kana wa'duhu, alƙawalin shi, alƙawalin Allah madaukakin sarki, bi maji'i zalikal yawmi, na cewa wannan yini yana nan tafe, maf'ula, babu shakka wannan alƙawali abin tabbatarwa ne, babu shakka wannan alƙawali tabbataccen alƙawali ne, abin aiwatarwa ne. Da Allah subhanahu wataala yake cewa wa kaifa tattaquna in kafartum yawman, to wannan yinin da Allah ya ambata na alƙiyama babu ko shakka zai zo. Wannan yini shine Allah yake cewa inna haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Wannan yini mai tsananin nauyi lalle yana nan tafi. Shine yinin da Allah subhanahu wataala yake ce ma alqari'a, rana wadda take mai kwankwasa, rana wadda take kwankwasa ƙwaƙwalwa, ta bugi zuciya sai zuciya ta niƙe saboda tashin hankalinta. To wannan rana Allah subhanahu wataala ya ce kana wa'adu, alƙawalin Allah na zuwan wannan rana ya zanto maf'ulan, abin aiwatarwa, huwa ka'inun la mahalata. Wannan alƙawali na zuwan alƙiyama mai zuwa ne, mai kasancewa ne ba makawa. Inna hadhihi al-ayati al-mukhawwifata, ku sani waɗannan ayoyi da Allah subhanahu ta'ala ake ta karanto mana, ake ta saukan mana da su, masu tsoratar da mu game da al'amarin alkiyama, tadhkiratun, duk a matsayin wa'azi ne. Ina abin nan ne da ake cewa in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. To shine Allah subhanahu ta'ala saboda son da yake mana, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Mi Allah zai ji, mi zai karar da Allah in yi muna azaba matsawar mun imani? Mi Allah zai ji cikin muna azaba? In Allah ya muna azaba shikenan ya rama. Don haka nan Allah subhanahu ta'ala ba yana nufin azabtar da mu ba ne ba, yana nufin ya muna rahama ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sauki Allah yake nufi da mu bayin shi, ba tsanani ba. Shi yasa ake ta karanta muna ayoyi masu tsoratarwa, ko da za mu ji tsoron Allah, mu yi abin da Allah ya ce a yi, mu bar abin da Allah ya ce a bari. Allah ya muna arzikin haka. Shine Allah ya ce inna hadhihi al-ayati, ko inna hadhihi, lalle waɗannan ayoyi masu tsoratarwa, tadhkiratun, wa'azi ne, lil khalqi, ga halitta, ille ya rage ma masu saurari. Faman sha'a, wanda ya so ya ga dama, ittakhadha sabilan, shikenan ya an gwada mai hanya, sai ya kama hanya, ila rabbihi, wadda za ta kai shi zuwa ga Allah, ma'ana ila rahmati rabbihi, sai ya kama hanya wadda za ta sadar da shi ya zuwa rahamar ubangijin shi, ita ce aljanna. Ai tariqan, sai ya riƙa hanya, bil imani, ta hanyar yin imani da Allah, wato hanya bil imani, ta hanyar yin imani da Allah, wa ta'ati, da yi ma Allah da'a. Inna rabbaka.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya'lamu, yana sane da annaka, cewa kai, taqumu, kana tashi, adana, mafi kusa, mafi karanci, min thuluthayin laili, daga kashi 2 cikin 3 na dare, wa nisfihi, kuma Allah madaukin sarki ya san kakan tashi a rabin dare, wa thuluthihi, wani lokaci kakan tashi kashi 1 bisa ukun dare. Duk Allah ya san da wannan. Bil jarri, watan da jarra a cikin waɗannan, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfihi wa thuluthihi, shine nisfihi da thuluthihi, to shine jarra din. Bil jarri, in aka mishi jarra, atfun ala thuluthai, ya zama atsafi akan min thuluthai layli. Ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai, kaga thuluthai watan a mahallin me yake? A mahallin jarra, saboda ga min tana cikin huruful jarri, da haka thuluthai a mahallin jarra yake. Don haka wa nisfihi, ay ya'lamu annaka taqumu min nisfihi wa thuluthihi wa min thuluthihi. Har yanzu wannan adafi ne akan me? Akan thuluthai idan aka mishi jarra. Wa bin nasbi, sannan ana karanta shi da nasba, a ce wa nisfahu wa thuluthahu. Idan aka mishi nasba, atufun ala adna, ya zama adafi akan adana. Shi ko adana a mahallin nasba yake, domin a mahallin zarafi yake, zarafi kuma mansubi ne. Da haka ma'anar inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, kana tashi, ko kuma a ce a mahallin maf'uli, kana tashi yaushe? Adana, taqumu adana. Kaga taqumu fi'ili ne wanda fa'ilin shi yake muƙaddari. Me fa'ilin shi? Anta. Adana a mahallin menene? Maf'uli. Kaga a mahallin nasba kenan. Don haka aka ce wa nisfahu, ya shi nisfahu ya zama atsafi a me? Ga adana. Wa thuluthahu, ay ya'lamu annaka taqumu nisfahu wa taqumu thuluthahu. Wannan kenan. Don haka ana karanta a sabanin kira'o'a ne, amma kowace fuska li'irabi ya karɓe ta, arabiya ta karɓe ta. Don haka ana cewa adna min thuluthayil laili wa nisfihi wa thuluthihi, ko wa nisfahu wa thuluthahu, kuma duk ga da kowace fuska take. Wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, sannan wa ta'ifatun, Allah yana sane da cewa har wata jama'a min alladhina ma'aka, na waɗannan da suke tare da kai da imani, su ma suna tashi. Idan aka ce wa ta'ifatun, kaga shi ta'ifatun bai yi jarra ba, ba a ce wa ta'ifatin ba, bari a ce adafi ne game ga thuluthai. Sannan bai yi fataha ba, nasba ba, bale a ce adafi ne ga nisfahu, ko a ce adafi ne ga adana. Shi kuma sai zo da raf'a, aka ce wa ta'ifatun. To shi kuma wannan raf'a din idan aka yi ta, wannan damma din menene matsayinta? Sai Imamu Suyuti ya ce atfun ala damiri taqumu, wata adafi ce a bisa damirin taqumu. Idan aka ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, taqumu fi'ili ne, menene damirin shi? Fa'ili ne mustatirun taqdiruhu anta. Da haka anta a mahallin me yake? A mahallin raf'a yake. Don haka wa ta'ifatu adafi ne ga damirin taqumu wanda yake muqaddari. Ina fatar an fahimta. Wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, shine kuma Allah madaukin sarki yana sanar annaka taqumu Wa taqumu ta'ifatun min alladhina ma'aka. Allah ya san kana tashi kai, kuma ya san jama'ar da ta imani da kai daga sahabbai su ma suna tashi a waɗannan lokuta ɗin. A kashi 2 bisa 3, kaga ya fi rabi kenan. Wani lokaci su tashi a rabin, sun rage kenan. Wani lokaci su tashi a sulusi, kaga sulusani ya fi me? Ya fi nisfi. Shi kuma nisfi ya fi sulusi. Ina fatar an fahimta. Kashi 2 bisa 3 bai wuce rabi ba? Ya wuce rabi. Shi kuma rabi ya wuce kashi 1 bisa 3. To kuma kaga wannan yana nuna kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama umarnin Allah na cewa qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu. In aka ce a rage da an ce na farko dai ya tashi nisfin, sai an ka ce aw inqus minhu, ko ka rage daga nisfin ya koma yaya? Sulusi. Don shi sulusi bai kai nisfi ba. Sai aka ce me? Auzid alaihi, ko ka ƙara akan shi, akan mi? Alal nisfi. In ya ƙara akan nisfi ya zama nawa? Sulusani kenan. Yawa. To kaga sai Allah ya ce to Allah yana sane da ka cika wannan umarni, ka tashi a sulusaini din, ka tashi a nisfin, ka tashi a me? A sulusin. Ba ma kai ɗaya ba, har ma ta'ifatu min alladhina aka su ma sun tashi, har waɗanda suka yi imanin tare da kai su ma sun tashi a irin wannan lokaci. Ina fatan an fahimta. Wannan kuma su sun tashi ne litta'asibihi, domin koyi da manzon Allah, ba a matsayin wajibi ba. Amma ga manzon Allah tashin daren wajibi ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Ka tashi daga wani yanki na dare ka yi tahajjudi a matsayin wajibi, amma wannan wajabci nafilatan ƙari ne laka gare ka. Nafila bi ma'ana ziyada, yan ce nafila ziyada kenan, ƙarin wajabci ne gare ka ya Rasulallah sallallahu alaihi. Amma mu al'umma shi idan muka yi to mun yi koyi ne da shi a matsayin sunna, amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Ina fatan an fahimta. To shine ma'ana wallahu, Ubangiji, yuqaddiru laila, Allah yana kiyaye dare, wannan nahara, da rana. Allah duk ya san abin da ake iya, abin da dare ke iya ɗauka na ayyukan bayi, ya san abin da rana ke iya ɗauka na ayyukan bayi. Alima, kuma Allah madaukin sarki yana da cikakken sani, allan tuhsuhu, cewa ku bayin shi ba za ku iya kiyaye allaila, daren gaba ɗaya ba. Allah ya sani in aka ɗora mana kullum sai mun tashi mun raya daren gaba ɗaya, to abin zai muna nauyi. To Allah ya san ba za mu iya kiyaye haka ba. Shine ai Allah ya san ba za mu iya kiyaye haka cewa mu tashi a daren gaba, allan tuhsuhu, ba za ku iya kiyaye shi ba shi daren, allaila, daren gaba ɗaya, litaqumu, dan ku tsayu, fi ma yajibu qiyamu fihi, a cikin abin da tsayuwar ta wajaba a cikin shi, ba za ku iya ba. Shi yasa fataba alaikum, sai Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa muku, ai khaffafa alaikum, sai Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa muku, ko fataba alaikum, sai Allah madaukin sarki ya dawo da ku, domin asalin fi'ilin taba ko lafazin taba bi ma'ana raja'a ne. In ka ce tubutu bi ma'ana raja'tu, tubutu ila Allah ai raja'tu ila Allah, na baro sabon Allah na dawo ma bin Allah, na dawo ma Allah, raja'tu ila ta'atillah, na baro sabon Allah na dawo zuwa ga bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka fataba alaikum, Allah madaukin sarki ya dawo da ku, ai raja'a bikum, Allah ya dawo da ku daga tsanani ila takhfifi, zuwa sauƙaƙawa. A yanzu faqra'u ma tayassara, maganar ku tashi min thuluthay laili wa nisfi wa sulusi bata taso ba. A'a, faqra'u ma tayassara kawai, ku karanta abin da ya sauƙaƙa, ku karanta abin da ya sauwaƙa min alqur'ani, na alqur'ani, fi salati, a cikin sallah, bi an tusallu ma tayassara, ma'anar shi ku yi sallah gwargwadon abin da ya sauwaƙa. In raka'a biyu Allah ya baka iko a cikin dare, tashi kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa idan magidanci ya tashi a cikin dare yayi alwala, ya tada iyalin shi suka yi alwala, suka yi raka'a biyu biyu, shi ya raka'a biyu, matar shi ta yi raka'a biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba fi dhakirin Allah kathiran wa dhakirat, za a rubuta su a cikin waɗanda suke masu zikirin Allah da yawa. Shi za a sa shi cikin list ɗin maza masu zikirin Allah da yawa, ita kuma matar za a sanya ta a cikin list ɗin mata masu zikirin Allah da yawa. Shine kutiba, za a rubuta su su biyu, da shi mijin da matar, fi dhakirin Allah kathira, a cikin masu zikirin Allah da yawa maza shi kenan, wa dhakirati, da kuma cikin masu zikirin Allah da yawa mata.
In ku aka rubuta su cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirati, mun san abin da Allah ya faɗi game da su. Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu wata irin gafara da wata lada wadda take mai girma. Don haka Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawaka na alqur'ani a cikin sallah. Ku tashi ku yi sallah ta nafila a cikin dare, koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, gwargwadon yadda ya sawwaka gare ku. Shine ma tayassara min alqur'ani, gwargwadon abin da ya sawwaka. Alima, Allah madaukin sarki ya san an cewa wannan an ɗin mukhaffafatun min athqilati, ita ma mukhaffafa ce daga thaqila, asalin ta thaqila ce, ma'ana annahu alima, Allah ya san annahu cewa sai yakunu minkum marda. Abinda ya sa Allah ya ɗauke muku maganar a tashi kashi 2 bisa dare, kashi 2 bisa ukun dare a raya, ko a tashi rabin dare a raya, ko kashi 1 zuwa asuba, kaga abin zai mishi nauyi. To shine Allah ya ce ya san cewa cikin ku akwai marasa lafiya waɗanda ko ba su je ko ina ba, akwai rauni na rashin lafiya, akwai rauni na tsufa. Sannan wa akharuna, kuma Allah ya san wasu daga cikin ku yadribuna fil ardi, sun yi tafiya a cikin ƙasa sun gaji, ya buta guna, sun je nema min fadlillahi, daga fadlan Allah, ay yatlubuna min rizqihi, sun tafi neman arzikin Allah, bit tijarati, ta hanyar kasuwanci, wa gairiha, da watanta, ko kuma aikin ofis. Duk kaga wannan wahala ce, mutum ya dawo akwai wahala. Wa akharuna, kuma Allah madaukin sarki ya san wasu daga cikin ku yuqatiluna fi sabilillah, kila wasu ma yaƙi suka je suka dawo. To an je yaƙi an dawo an kwanta farkon dare, kuma a ce a tashi tsakiya tai, kaga akwai wahala. To shi yasa Allah ya sauƙaƙa saboda lura da waɗannan masu waɗannan uzurora. Shine Allah ya ce wa akharuna, Allah yana sanar anna minkum, cikin ku akwai marda, akwai kuma matafiya da suka dawo, sannan akwai waɗanda yuqatiluna fi sabilillah, sun je yaƙi ne saboda ɗaukar kalmar Allah. Wa kullun, kowanne, min alfiraqi thalathati, daga waɗannan ƙungiyoyi guda uku, ya shuqqu alaihim ma dhukira, lalle abinda aka ambata zai musu wahala, fi qiyamil laili, a cikin cewa su tashi su qiyamul laili, ba su da lafiya, da ƙyar suka kai daren, ko kuma a'a sun yi tafiya cikin daren suka dawo, ko kuma a'a yaƙi ma suka je cikin daren suka dawo, a ce kuma duk da wannan uzura su tashi su yi tsayuwar dare. Haka Allah ya san cewa wannan abu zai yi me? Zai yi nauyi. Shine Allah ya san haka ɗin za ta yi nauyi su yi. To thumma nusikha zalika, to sai aka shafe duk wannan umarni, an shafe nan cewa a tashi a yi bisalawatil khamsi, da sallola biyar, an shafe shi. Shi yasa ma wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda ya kiyaye sallar isha'i a cikin jam'i, ya kiyaye sallar asuba a cikin jam'i, za a ba shi lada ya raya da ran gaba ɗaya. Ya samu sallar asuba a isha'i a jam'i, ya samu sallar asuba a jam'i, to za a ba shi ladar ya raya daren gabaki ɗaya. To da wannan in muka lura da wannan, yana ƙara fito mana da abun fili na 'yan matsalola da ake samu da rashin fahimta ga wasu 'yan uwa waɗanda ke zuwa tahajjudi, musamman a irin wannan lokaci. Ina kira gare su kamin ma lokacin yayi. Za ka isko wani yana da ƙoƙarin zuwa tahajjudi, an je tahajjudi an tashi ƙarfe 4, ƙarfe 4. Tahajjudin nan da aka fara, kila ana fara shi 12 dare. Daga 12 nan na dare zuwa ƙarfe 4 babu sallar da wajibi, ko akwai ta? Babu sallar da farilla, sunna ce ta neman fadala ta Allah. Amma mutum zai je 12 dare din ya je ya yi tahajjudin wanda as sunna ba dole ba gare shi zuwa ƙarfe 4, amma da ya dawo gida ya cika cikin shi tatil da abinci sai ya kwanta, baya tashi sallar asuba sai ƙarfe 7. Da Allah haka na yayi daidai? Ya tozartar da farilla don me? Don nafila. Ai kaga bai daidai ba haka nan. Don Allah ba a samun haka? To ya kamata a kiyaye. Zuwa tahajjudi abu ne mai kyau, kuma ana samun kusanci ga Allah da yin tahajjudi. To amma ya kamata duk wanda ya je tahajjudi ya yi ƙoƙari ya daure, ya jure, duk yadda ya gaji, duk yadda yake jin bacci, kar ya bari ya kwanta sai ya yi sallar asuba, sai ya yi sallar asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya bar sallar farilla har lokacin ta na muhtari ya wuce, lokacin ta na zaruri ya wuce, har ta zama ranko, ya ce hakika ya zo ma wata ƙofa daga cikin kofofin manya-manyan zunubai, manya-manyan sabuka. To a ce mutum ya je tahajjudi a cikin watan azumi mai alfarma, watan Ramadanu, a goman ƙarshe masu alfarma, Ya je nafila tun daga 12n dare har ƙarfe 4, amma ya dawo ƙarfe 4 ya kwanta 4:30 ko ƙarfe 5 kamin a yi sallar asuba. Bai tashi ya sallar asuba ba sai ƙarfe 7 ba rana ta daɗe da hidowa. Kaga ya tozartar da farilla don ɗaya nafila. Kaga wannan bai yi daidai ba. Farilla na ita ke nema gare shi. Ba inda aka ce nafila na iya tsayawa matsayin farilla, amma ga ya anan an nuna mana farillai sun tsaya matsayin mai na filfili, tunda an ce wanda ya yi sallar isha'i a jam'i, ya yi sallar asuba a jam'i, to kamar ya raya daren gaba ɗaya. Kaga isha'i farilla, asuba farilla, kiyaye farillai ya jawo mutum ya samu falalai ya raya dare gaba ɗaya. Amma idan mutum ya je wannan nafilar amma ya zo ya tozartar da asuba, to wannan bai yi daidai ba, kuma an je neman ƙiba ne an dawo da rama, wannan bai yi daidai ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. A fita tahajjudin wanda yake da iko, to amma a rinka daurewa sai an yi sallar asuba sannan a yi me, sannan a kwanta. Yawwa, ba a ce wai bayan sallar asuba sai ka tsaya ka yi dogon lazumi ko ka yi dogon karatu ba, amma dai daure a yi sallar asuba ɗin don kada ka tozartar da sallar asuba. Ko ba komi, sallar asuba tana cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tana cikin mahi nauyin sallola ga munafukai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafi nauyin sallola akan munafukai sallar asuba da sallar isha'i, sallar isha'i da sallar asuba. To yana da kyau idan an kiyaye, in an yi tahajjudin kuma a tsaya a ba ita sallar asuba haƙƙinta na yin ta a cikin lokaci. Allah ba mu ikon kiyayewa. To shine ma'ana Allah madaukin sarki ya ce faqra'u ma tayassara min. Allah ya sake nanatawa don ƙarfafawa. An ce at-takraru tufidu ta'kida, ƙarfafa magana tana ba da amfanin me ƙarfafa ta. Wa aqimus faqra'u ma tayassara, ku karanta abin da ya sawwaka, minhu ay min alqur'ani. Wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, al-mafrudata, wadda ta farilla. Kun gani, kamar yadda ya bayani a kwanan baya, babu inda Allah subhanahu ta'ala a alqur'ani kusan inda Allah ya ce ku yi sallah kawai, ba inda aka ce, sai dai a ce ku tsaida, ku tsaida. Ya zo da fi'ili amri kamar irin nan aqimus salata, kaga da a tsaida an ka zo. Ya zo da fi'ili mudari'i, wa yuqimuna salata, kaga yuqimuna an ka ce daga tsaidawa ne. Ya zo da fi'ili madi, wa aqamus salata, kaga duk aqimu, aqamu, yuqimuna, duk da maganar lafazin tsaidawa. To shine malamai suka ce tunda ake ta ambata tsaidawa, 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 ba a ce a yi ba. Da an ce a yi, duk yadda mutum ya ga dama sai ya yi. Amma da aka ce ya tsaida, kenan akwai yadda ake son ya tsaida din, ba yadda shi yake so ba. Akwai yadda ake son a tsaida din, ba yadda shi yake so ba. Daga yadda ake son a tsaida sallah, ba a yin ta sai lokaci yayi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zanto ma mu'minai wajabci, amma wanda yake mai lokaci. Ɗai kenan. Sannan a yanda ake son a tsaye da sallah, ba a yinta sai lokaci yayi. Shine kamar yadda ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan ba a sallah sai da alwala ko taimama, ko dai tsalkin ruwa ko tsalkin taimama. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum. Ya ku wanda suka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, ku wanke fiskokanku har zuwa ƙarshe. Kaga nan umurni ne na alwala. Sai wani wuri a can gaba Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. In ba ku samu ruwa ba, da dukkan ma'anar rashin ruwa, ko rashin ruwa na ma'ana, ko rashin ruwa na haƙiƙa, ko rashin ruwa na ma'ana, kamar yadda fuqaha suka yi magana, sai aka ce fatayammamu, ku yi taimama. Ashe kaga ana sallah da ɗayan abu biyu ne, ko dai da tsarkin ruwa, taharatun ma'iyatun, ko da tsarkin ƙasa, taharatun turabiyya. Tsarkin ruwa shine alwala, tsarkin ƙasa shine taimama. To ya zanto cewa ba a tsaye da sallah sai da su. Abu na farko, ba a tsaye da sallah sai da yin ta cikin lokacinta. In ka yi sallah ba a lokacinta ba, ba ka tsaye da ita ba. Ba a sallah sai da alwala ko taimama. In kai sallah ba alwala ba taimama, kuma kana iya alwalar ko taimaman, to baka tsaye da sallah ba, Allah baya buƙata. Haka daga abin da ake so a tsaye da sallah da shi, a yi sallah a cikin natsuwa. Allah yana cewa fa idza ma'anantum fa aqimus sala. In kuka ba da tsumanina, to ku tsaye da sallah. Ashe kaga da mutum zai yi sallah yana soshe-soshe, yana waige-waige, suka wuce haddin da faƙihai suka yi rangwame, shi ma bai tsaye da sallah ba, Allah baya buƙatar sallar shi, don ba a samu tsumanina a cikin ta ba. Abu na nawa kenan? Abu na uku, Yi a cikin lokaci, yi da alwala ko taimama in ana da ikon ɗayansu, sannan da yi da natsuwa. Sai abu na huɗu wanda ke ƙarƙashin wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, shine sanya tsoron Allah a cikin sallah din. Allah yana cewa alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ashe da mutum zai yi sallah bai sanya tsoron Allah a ciki ba, gaba ɗaya bai da sallar kenan, ko kuma bai da cikakken ladar sallah. To da haka a ƙarƙashin wa aqimus salata aƙalla akwai waɗannan ababe guda huɗu. Akwai barin lokaci yayi sannan a yi, sannan akwai yi da alwala ko taimama, sannan akwai yi da natsuwa, sannan akwai yin ta da me? Da khushu'i, sanya tsoron Allah a yayin da ake sallah ɗin, saboda wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah ne. Allah madaukin sarki ya ce wa atu zakata, sannan ku ba da zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Zakkan nan ta kuɗi ce, ko zakkan nan ta noma ce, ko zakkan nan ta dabbobi ce, ko zakkan nan ta ma'adinu ce, duk zakkoki ne wannan. Ba zakkar kuɗi ɗaya ce zakka ba, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar amfanin gona a noma, noman kuma na rani hukuncin shi daban, noman damina hukuncin shi daban. Sannan akwai zakkan ma'adinu, su ma nasu hukunci daban. To duk yana cikin umarnin Allah cewa na wa'atu zakata, ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. A cikin cewa aqimus salata wa atu zakata, wannan tana ɗaya daga ayoyi guda uku da sai na Abdullahi bin Abbasin ne ko sai na Abdullahi bin Mas'udin yake cewa wasu ayoyi guda uku sun sauka tare da ƙarinansu. Kowace aya daga cikin ayoyin nan guda uku ta sauka da abukiyar haɗinta, ta sauka da abukiyar gaminta. Da mutum zai yi ɗaya abun bai yi na biyun ba, Allah bai son na ɗaya ɗin da ya yi. Ina fatan an fahimta. To wannan aya tana cikin waɗannan ayoyi guda uku. Wannan aya ta ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Kenan ashe da mutum zai tsaye da sallah bai ba da zakka ba, kuma yana da abin da zai ba da zakka din, Allah baya buƙatar sallar tashi, domin tare suka zo. In mutum ya tsaye da sallah bai ba da zakka ba, ya ba da ƙarina ɗaya bai ba da ƙarina ɗaya ba, ma'ana ya ba da abukiyar haɗi ta farko bai haɗa ta da abukiyar haɗin ta ba, don aka ta farkon ma Allah baya buƙata. Wa aqimus salata wa atu zakata, kaga tare suka zo. Don haka lalle ne in aka tsaye da sallah a bayar da zakka. Shi ya ma a wani wuri Allah maɗaukin sarki ya kira waɗanda ba su ba da zakka mushrikai, waɗanda ba su da addini ko sallar ba su da. Allah subhanahu wataala yana cewa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Allah ya ce boni da kaico ya tabbata ga mushrikai kafurai. In aka ce mutum mushriki kafuri, ana nuna yana da sallah? Bai da sallah kenan. Kamar an tambayi su wane ne mushrikan nan, sai Allah ya ce alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka. Ashe mutum baya ba da zakka, Allah bai son sallah tai, ko yayi sallar kamar bai yi ba ne ba. Abu na ɗaya kenan. Aya ta biyu wadda ta zo tare da abukiyar haɗin ta shine wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi da'a. Da mutum zai bi Allah ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi, da'a da ya ma Allah ta zanta banza, Allah baya buƙatar wannan da'a din, domin yayi ɗayan abun bai na biyun da suka sauka tare ba. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallama. Aya ta uku ta zo ta sauka da ƴar uwarta, Allah yana cewa anushkurli wali walidayka. Allah ya ce ka gode mani kuma ka gode ma iyayenka. Da haka da bawa zai gode ma Allah amma ya ƙi gode ma uwaye, Allah bai ansar godiyar da ya mashi, domin tare saukar cewa a gode ma Allah, a gode ma iyaye. Allah shine mahaliccin 'ya'ya, su kuma uwaye su ne mahaifan 'ya'ya. Haka ne ko? Allah shine mahaliccin 'ya'ya, su kuma iyaye fa su ne mahaifan 'ya'ya. Ina fatan an fahimta, kamar na sha bayani, domin Allah yana da ikon kawai ɗa ya buɗe ido ya gan shi kawai ya zama ɗa, amma sai Allah bai yaka ba. Dole halaccinka, alfakarinka ka fito tsakanin uwa da uba, shine alfakarinka ko? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ai Allah na iya halitta 'ya'ya ba daga uwa ko uba ba, amma sai Allah ya ce ya ku 'ya'ya, ya ku mutanen duniya, mu halicce ku tsakanin uba da uwa, shine min zakarin uba kenan Adamu, wa unsa uwa kenan mace. To kuma haka abun yayi ta tasalsuli har zuwa uwayen da suka haife mu. Duk ɗan halat tsakanin uba Da uwa aka same shi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ba wanda aka samu a cikin ruwan sama ya biyo kankara, ko wanda aka zo ginar kwaruru aka gino shi. To ashe kaga waɗannan tare suke. To wannan aya ta waqimus salata wa atuz zakata ɗaya ce daga cikin ayoyi guda uku waɗanda Ibn Mas'udin ko Ibn Abbasin cikin su, ina sa ran Abdullahi ibn Mas'udin ne yake cewa duk wanda yayi ɗai karinar bai ɗayan ba, Allah baya buƙatar ta. To ga ayan mun zo akan ta, shi yasa na ƙara wannan bayani ɗin. Allah madaukin sarki ya ce wa aqridullaha, sannan kuma Allah madaukin sarki rance. Ya ake ba Allah rance? Shine bi an tunfiqu ma siwal mafrudi, shine ku taimaki bayan Allah da ba su wani abu na dukiyoyinku wanda ba na zakka ba ta farilla. Nan wa aqridullaha qardan hasanan ana nuhin kamin sallar farilla, kamin zakkar farilla, ku ba da nafila ta sadaka ta dukiyarku. A sallolan farilla ba su da nafilfili? Yanzu misali az-zuhur ba farilla ba ce? Ba ta da nafila? Tana da nafila kaminta, tana da nafila bayanta. Sallar la'asar ba farilla ba ce? Tana da nafila kaminta a mazhabar Malikiya, ba ta da nafila a bayanta. Sallar magariba fa, ita ma farilla ce, tana da nafila bayanta a mazhabar Malikiya, ba ta da me nafila kaminta. Sallar isha'i farilla ce, tana da nafila bayanta, ba ta da nafila kaminta a mazhabar Malikiya. Ashe kaga kowace farilla tana da me? To sai zakka. Don haka idan zakkar dole ta shekara shekara ta zama farilla, to akwai nafila ai. To nafilar zakka shine kafin da zakka a cikin watan azumi, to da kai da ƙara fitarwa ta farilla ba sai wani azumi ba. To daga watan Ramadan yanzu gobe ma watan Ramadan ne? Ba shi ba ne. To tsakanin wanga Ramadan din ai akwai wani wata? Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, har zuwa Sha'aban na kusa da Ramadan din. To ka samu wani wata cikin waɗannan watannin ka yi ma ita zakkan mai nafila, shine ka ba da abin da ba dole ba. To shine wa aqridullaha qardan hasana. Allah madaukin sarki ya ce ku ba Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa. Shine bi an tunfiqu, ku ciyar ma siwal mafrudi, bi an tunfiqu ma siwal mafrudi, ku ciyar da abin da yake ba na dole ba, minal mali, na daga dukiyoyinku, fi sabilil khairi, ta hanyar alkhairi. Anan Allah madaukin sarki ya ambaci sadaka wadda ba ta dole ba da suna alƙardu, rance. Rance, Allah na da buƙatar rance ga mu bayan shi? Ba ya da buƙata. Amma menene hikimar ta sa aka ambace shi a matsayin lafazin rance? Misali, da Allah yawwa, saboda tabbaci, da Allah madaukin sarki ya ce ku ba Allah wani abu na dukiyoyinku da ba na dole ba, ko tsakaninka da ɗan uwanka mutum aka ce ka bashi, in ka ɗauka ka bashi, akwai ran da kake tunanin abun nan zai dawo ma? Ai za ka fi jin damuwa. An ce ka bashi, ƙila ka rasa kenan har abada. Amma aka ce ba da rance fa, ka san za a dawo ma da abunka. To shi yasa Allah ya ambaci abun da sunan rance. Duk ka ba da, to Allah zai maido ma da shi, in dai don Allah din ka ba da. Yadda ka san wajibi ne a maido ma da rancenka muddin ba ya haifewa kai ba, to haka in ka ba Allah ta hanyar ka ba bayan Allah sadaka, to babu shakka wajibi ne, Allah ya wajabta ma kanshi zai maido ma, yadda mayar da rance yake wajibi. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. Yawwa, to sai ma dai irin rancen Allah ya saba da irin namu rance. Mu irin rancen mu, in karanta mutum ₦100, in ya tashi biyan Kano yake biyan kana ita ₦100. Amma in ka ba Allah rance, shi lunka ma yake yi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathiratan. Shi Allah in ya tashi biyan ka, lullunka ma yake yi. Nan wasu suka ce kenan ya zan bashi da ruwa. Zai aka ce a Allah ai baya bashi da ruwa. To kuma ma in yayi, ina ruwan wani? Akwai mai cewa don me Allah yayi? La yusalu amma yaf'al. In Allah ya bashi da ruwa mi, to ya ce shi yayi, kai kakkai, to ya za kai ko da yin yayi? To bale ba bashi da ruwan ba ne ba. Abin da ya kamata a fahimta, kai da ka ba da rance, ka ba da ne a matsayinka na bawa. Shi kuma Allah in ya tashi biyan ka, zai biya ka ne a matsayin shi na Allah. Don Allah biyan kuna zama iri guda? Kai ma in ka ce Allah ya biya ka da kai ka bashi, ka mai da shi irin ka kenan. Ina fatan an fahimta. Allah ai ba irin ka ba ne. Ina fatan an fahimta. Ko kai yanzu ka zo kai ma wani babban mutum alheri, wallahi in ya tashi ma sai ka ji kamar ka ƙwalla kuwa, don zai saka maka ne a matsayin shi, ba zai saka maka ba ne a matsayin ka kai. Haka ne ko ba haka ba ne ba? In kai ma wani mutum alheri, Ɗan kaɗan a matsayinka, shi ya tashi maida ma da bukin alkhairin da kai mashi. Don Allah, a matsayinka zai maida maka da alkhairin ko a matsayin shi? A matsayin shi. Yanzu in kai babban mutum a gidanka, sai yaron ka ɗan ƙarami ɗan shekara 2 ya reraho ko shekara 3 ya zo wajen shi ya zanna, zai ga ya ɗauko rafa naira 50,000 ya miƙa ma yaron. Don Allah, a matsayin yaron ne ya ba shi kyauta ko a matsayin shi? Shi ba a matsayin yaron ba. Da a matsayin yaron ne, nawa ya kamata ya ba yaron? Naira 50, ko ba gane ko minti ma yawa shi a matsayin yaron. Amma sai ga mutum ya ɗauko naira 50,000 ya miƙa ma yaro ƙarami. Kaga wannan kyautar ya yi ta ne a matsayin yaron? A matsayin me ya yi ta? A matsayin shi mai kyautar. To don haka tunda Allah ya ce ka ba shi rance a matsayinka na ƙasashe gajiyayye, ka yi imani ka bashi, to Allah ya tashi biyan ka kuma ya biya ka irin biyan ƙasashe gajiyayye. Shi Allah ƙasashe ne? Allah gajiyayye ne? A ina, lunka ma zai yi, saboda shi mawadaci ne subhanahu wata'ala. Ina ba ta an fahimta. Don haka ba wai bashi da ruwa ne Allah ya yi ba. Allah ya biya ka ne a matsayin shi na me? Na Allah, ba a matsayin ka na kai bawa ba. Ila kai abin da ka ba Allah rancen baka da ɗarin shi, saboda imanin ka ne da Allah ya sa ka ɗauka ka ba da ɗin. To shi Allah ka san wannan ma da ka ba da ɗin nawa ne ne? Nashi ne ya baka. Ina fata an fahimta. Da kenan ashe Allah ba bashi da ruwa ba ne. Wasu ulama zahiri suna cewa wai kenan nan kamar akwai yiwuwa halaccin bashi da ruwa, saboda man dalladhi yuqridullah qad fa yudha'ifuhu lahu, wa zai aba Allah rance Allah ya lullunka mai. To ya Allah zai ce a bashi rance ya lullunka, a ce mu ba za mu yi tsakanin juna mu? Eh, ba za a yin ba, bai daidai ba. Kamar yadda ce kuma ko da bashi da ruwan ne Allah ya yi, to shi ya ga dama ya yi, kuma ya ce kakkai me naka? To kuma la yusalu amma ya fa'al, ba a ce ma Allah don me yayi. Ba ka cewa Allah don me kai kai yi, ni ko kace ka yi, maka isa ba ai. To balantana kamar yadda ce ba bashi da ruwan ba ne Allah ya yi, kai ka karanta ma Allah ne a matsayinka na bawa, shi kuma Allah ya tashi biya ka, zai biya ka a matsayinka na me? A matsayin shi na Allah. Shi yasa za ku ga kamar yadda manzo Allah yake cewa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda a cikin mawuyacin hali, bi manzo Allah ya ce mashi yassara Allah ta'ala lahu fid dunya wal akhirah. Domin in ka sauƙaƙa ma ɗan uwanka a nan duniya, Allah ya sauƙaƙa maka kai ma iya duniya. To me bambancin ka da shi kenan? To da haka sai Allah ya sauƙaƙa maka nan duniyar kuma ya sauƙaƙa maka lahira ɗin. Shi Allah har kullum subhanahu wata'ala, Allah ya ƙi mu ga alamun daidaito tsakanin mu bayan shi da shi mahaliccin mu. Allah bai yarda da wannan ba. Allah bai yarda ba wai mu hango kamar akwai wani daidaito tsakanin mu bayan shi da shi mahaliccin mu, ko alama ba daidaito. Wata rana a zamanin Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalam, na taɓa da wannan kissa shekarun baya. A zamanin Annabi Musa wani mutum ne mushriki, sai ya zo gaban gunkin shi ya lallan kwashe, ya yi ladabi ga gunki, yana ta ya sanamu kaza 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 kaza, ya sanamu kaza kaza kaza, ya sanamu a'dini kaza kaza kaza, yana ta ya sanamu. Me sanamu? Gunki. Ya gunki ba ni kaza, ya gunki kai mini kaza, ya gunki kai mini kaza. Yana cikin cewa haka Annabi Musa ya zo wucewa, sai bakin wannan mushriki ya kucce, sai ya ce ya samadu a'dini kaza kaza. Maimakon ya ce ya sanamu, sai bakin shi ya kuskure ya ce ya samadu. Wane ne samadu? Yana cewa ya samadu, Allah ya ce ga yanan na baka. Kun ga ba da ganga ya kira samadu ba, sanamu ya zo kira, ya kirawo samadu, sai Allah ya ce gashi nan an baka. Annabi Musa bai bari ta kwana, da ya je ya hau dutsen Ɗuri Sina'a ya gama ganawa da Ubangiji, ya gangaro ya sauko, zuciyar shi na cike da mamaki. A'a, wanga lamari na Allah, Allah ya fi ni sanin bawan nan ba da gangan bai kirawo samadu, da kuskure ne, amma kuma Allah ya bashi. Har Annabi Musa ya sauko, sai Allah ya ce Musa dawo, ba mu labarin abin da zuciyarka ta riya ma game da wannan bawa da kauce yana kiran sanamu ya kirawo samadu. Annabi Musa ya faɗi ya sujada, ya ce Allah, tsarki ya tabbata gare ka, kai ka halicce ni, ka halicci zuciyata, ka fi ni sanin abin da zuciyata take mini wasu wasi da shi. Allah ya ce haka ne, amma faɗi Musa. Ya ce Allah, kamar yadda ka sani, wani bawa ne na wuce daga cikin bayinka, ya mushriki, ya tasa abin bautar shi da ba kai ba, yana ta mai magiya, yunashiduhu wa yaqulu ya sanam, yana mashi magiya, yana ya sanamu, ya sanamu, bakin shi ya fa akhda'a fa qala ya samad, sai ya kuskure ya ce ya samadu, Allah kuma ka bashi. To shine zuciyata ta cika da mamaki, Allah ka san ba da gangan kirawo ka ba, Sai Allah ya ce, ya Musa, idza qala ya sanamu wa lam yujibhu wa qala ya samadu wa lam ujibhu, mal farqu bayna sanami was samad? Yace haba Musa, in ya kirawo sanamu, sanamu ya share shi bai mai ba, kuma ya kirawo samadu, ni ma samadu na share shi ban mashi ba, to menene bambancin ni samadu da shi sanamu din? Ai yana da kyau in nuna akwai bambanci tsakanin sanamu da samadu, shi yasa na bashi. Ina fatan an fahimta. To haka Allah yake subhanahu wataala. Allah ya ƙi yadda ya daidaita, a ga daidaito tsakanin shi da bawa. Shi yasa babu abin da Allah ya fi kyama, ba abin da Allah ya fi ƙi. Ka ji irin rahama ta Allah, ka ji irin gafara ta Allah, amma ya ce ba zai gafarta ma mushriki ba, saboda babu abin da Allah yake kyama irin a daidaita shi da wani. Babu abin da Allah ba ya so irin a haɗa shi da wani auren bauta. A cikin komi Allah shi kaɗai yake. Shi yasa ma ya kore ma kai ne mithliya, ya ce laisa ka mithlihi shay'un, laisa ka mithlihi shay'un. Babu wani abu mai kama da Allah subhanahu wata'ala, subhanahu wata'ala. To haka al'amarin yake. To shi yasa Allah ya ce ya aka ambaci na a matsayin rance, wa aqridullaha ardan hasana. Bayan kun tsaye da sallah ta farilla, kun ba da zakka ta wajibi, to kuma ku samu wani abu na sadaka a cikin dukiyoyinku a matsayin rance don ku gano lalle lalle Allah zai biya ku. Shi yasa aka ambace shi da sifar rance. Amma ku bayar da abun nan da me? Ku ba da abun nan an ɗibi kalbin, da daɗin rai. Ku ba da abun nan da me? Da daɗin rai. In mutum zai ba da zakkar ta wajibi ko zai ba da ta nafila ɗin, to kada ya ba da a cikin ɓacin rai. In ya ba da a cikin ɓacin rai ya ɓata, Allah ba ya so. Ka ba da a cikin daɗin rai, ka ba da a cikin jin daɗi. Na da zakkar da sadakar duk ka ba da cikin jin daɗi. Me ya kamata ya sa maka jin daɗi a cikin ba da zakka ko da ta wajibi ce? Ya kamata mu tunano shi. Abin da ya kamata ya zo ma ga rai har ka ji daɗin gashi za ka ba da zakka, cewa cikin 1000 Allah ya fitar da kai. Ila a familin ku kai ɗaya ne ka zakka, to Allah ya fi son ka ne cikin ƴan uwanka ya baka dukiyar da ta isa zakka, bai ba sauran ƴan uwa ba. Ila a unguwarku ba ku da yawa, ila a garin ku ba ku da yawa, ashe ba za ka ji daɗin Allah ya ware ku ƴan tsiraru ya ba ku dukiya mai ɗimbin yawa ba, har gashi za ka ba da zakka? Bai kamata ka ji daɗin haka ba? Bai kamata ka ji daɗin manzan Allah sallallahu alaihi ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun sama ya fi bisa ga na ƙasa. Wanne ne hannun sama? Mai bayarwa. Wanne ne hannun ƙasa? Mai karɓa. To ba za ka ji daɗin cewa Allah ya mai da hannunka shine al-yadul ulya ba? Bai kamata ka ji daɗi ba? Ko a'a, ka fi so a yi ta wasu daga maroƙa, wata addu'a da suke yi. Yawwa, ba ita ba, ai akwai wata addu'a da maroƙa suke yi. In suka zo suna roƙo, suka ga wani mai zarafi ya ɓata rai, sai su ce to in masu zarafin ga suna baƙin cikin bayarwa, to Allah ya yi canji, Allah sa a yi canji. Ko ba suna cewa haka nan ba? Su su koma mawadatan, su ko masu halin su koma matsayatan, amma su zo su za su ba su. Ko ba shi kenan ba? To mutum yana so a yi canji, ya koma shine mai karɓar zakka ba mai badawa ba, ba ya so. To don haka nan ya ba da zakkan nan cikin daɗin rai, ya ba da cikin mai daɗin rai, kuma ya gode ma Allah. Da Allah ya ga dama yana cikin masu biyan layin a ba su. Allah bai iyawa? Kuma ko yaushe tana iya juyawa. Wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Yau gare ka ne, gobe ga dan uwa. In kana bakin cikin ba da zakka, in ta canzawa. Bahaushe yana cewa wai so nawa ne doki ya koma kuturi, ko ba saba gani ba? Menene kuturi? Turke. To so nawa ne da akwai doki amma doki ya dawo ba shi sai me? Sai turke ba komi. Nawa aka yi? So nawa doki ya dawo kuturi? A ba iyaka. To saboda haka ana son a bayar da zakkan nan ta farilla ko ta nafila a cikin daɗin rai. Shine al-Imamu Suyuti ya ce an ɗibe kalbin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Duk abin da kuka gabatar na alkhairi dan kanku, duk abin da kuka gabatar na alkhairi dan kanku ne. Saboda menene ma'anar dan kanku? Saboda tajiduhu inda Allahi, za ku same sakamakon shi a wajen Allah. Ai tajidu thawabahu inda Allah, za ku samu sakamakon shi a wajen Allah. Huwa khairan, kuma samun sakamakon nan nashi a wajen Allah shine mafi alkhairi, ko shine mafi alkhairi, wa a'zama ajra, kuma shine mafi girman lada. Malaman sira iyayenmu suna gaya mana A lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamma da Allah bi rahmatihi, idan aka kawo abinci, aka kawo mashi hadiya ta abinci mai kyau, misali wani daga cikin almajirai, khadimai, muridai suka haɗo wani abinci mai kyau suka kawo gaban Shehu Usmanu, ga wazirin shi Malam Abdullahi Gwandu, ƙanin shi. Sai Shehu Usmanu ya tambayi Malam Abdullahi Gwandu, sai ya ce mishi, Abdullahi mu, mu ci wannan hadiya ko mu zubat? Ina fata an ji abin da na ce. Sai Shehu Usmanu ya ce Malam Abdullahi Gwandu, Abdullahi mu, mu ci wannan hadiya ko mu zubar? Yanzu don Allah aka ce mutum an kawo abu mai kyau, an kawo gasasshen rago misali, ko ba gane ba, ko soyayyun broilers na cikin oven an kawo mutum, sai a ce a ci ko a zubar? Da Allah menene amsar? A ci ko? To in Malam Abdullahi Gwandu ya ce, sai shi Malam Abdullahi Gwandu sai ya ce, Modi Allah jikan malam Modibban mu, mu ci, a ci. To wallahi ba a cin ko yake rabawa za a yi, sai duk a raban mamma buƙata. Me aka yi? An ci kenan. Saboda ma tu inda Allahi huwa khairan wa azama ajra. To ran da Malam Abdullahi Gwandu ya buƙaci a ɗan canza miyau, sai ya ce Modibbo a zubat, mu zuba Modibbo. Sai ya ce to shikenan, bismillah. Sai Malam Abdullahi ya raba a ba kowa. Da Allah da an zuba ga baki ƙarshe na za a je a zubar da shi? A tole za a je a zubar. A cikin ga zubarwa an kai kenan. Ina ga an fahimci ma'anar na kawo don wannan aya, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Duk abin da kuka samu na alkhairi kuka gabatar, za ku same shi a wajen Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa inna Allah yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na wani abu, Allah zai lunka muku. Allahu akbar. Don haka kar mutum ya ɗauki abin da ya ba da wai shine na wani, abin da ya amfani da shi shine nashi. Wallahi abin da ka ba da shine naka, abin da ka ci zubarwa ka yi. Bushiya ta ma Annabi Dawudu wa'azi. Bushiya, wannan bushiya mai ƙayoyin nan. Annabi Dawudu ya zo wucewa ala nabina wa alaihi salatu wassalam, sai ya ga bushiya an gama sussuka gero, nan ƙaiƙan gero tuli ɗaya, nan ƙaiƙan gero tuli ɗaya. Bushiyar nan tana fitowa daga wannan ƙaiƙan gero ta shiga wannan, da ta shiga jim kaɗan ta hito ta koma wancan, kamar tana sa'ayi, kamar tana safa, safa da marwa. Annabi Dawudu sai ya tsaya, ya fasa zuwa wa'azi ɗin nan, sai ya saurare ta, yana ta kallon tana ta kaiwa da komowa ɗin nan. Sai Allah ya buɗe kunnen Annabi Dawuda a matsayin mu'ujiza, ya ji menene lafazin wannan bushiya. Sai ya ji ashe bushiyar nan wa'azi ne take yi, tana cewa, ya bana Adama, indaka ma yakfika wa tatlubu ma yudgika, indaka ma yakfika wa tatlubu ma yudgika. Tace dan Adam, abun mamaki, ka mallaki abin da ka isar ka, amma kana can biɗa abin da zai halaka ka. Me iya naka? Tace menene iya naka? Ai ba abin da iya naka, iya abin da ka ci, ka sha, ka yi sutura, sauran abin da ka bari na magada ne. To naka ne? Ba naka ba ne ba. Annabi Dawud ya ce to ya samu topic, ya samu maudu'i. An fahimci ma'ana, ya samu maudu'in da zai gabatar wurin wa'azin. Sai ya je musu wa'azi da wannan wa'azin da bushiya ta yi mashi. Da haka shi dan Adam ai iya abin da an nashi, iyaka abin da ya amfana da shi bayan na sadaka, wanda ya ce sa sutura kawai, wanda ya aje a bankuna ba nashi ba ne ba. Kun san ko nawa ne ne? Namijin amare shi ne. Yawwa, ko ba namijin amare shi ba ne? Babban masoyin nan nashi, mijin amarya tai, to shi adda wannan dukiyar ta account, ko ba shi adda ita ba? To Allah ta'ala ya agaje mu. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Shi yafi zama alkhairi kuma shi yafi yawan lada. Wastaghfirullaha, ku nemi gafara Allah. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wata'ala, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne ga muminai. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen sura kuma lokaci yayi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya Da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, na tsaye da kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma Annabi sallallahu musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya, Allah ba su lafiya, Allah ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira, ya yaye mu, ya sauwaƙe mana duk abin da yake damu a cikin jikunkunan mu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu, Allah ya gafarta zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya shafe miyagun ayyukan mu, alfarmar Annabi sallallahu da Alqur'ani. Allah, muna roƙonka, muna tawassul da alfarman fiyayyen bayinka Annabi Muhammad sallallahu da iyalan gidan shi da sahabban shi da Sayyida Fatima da Az-Zahra da Sayyidina Ali da Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husaini. Allah ka yaye mana halin da muke ciki a jihar Zamfara na matsalolin tsaro. Allah ka yaye mana halin da muke ciki a jihar Zamfara na matsalolin tsaro, ya Allah, da sauran jihohin arewacin Najeriya, ya Allah, da dukkan jihohin Najeriya, Allah, da Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ka taimaki ƴan uwanmu musulmin Falasɗin. Allah ka taimaki ƴan uwan musulmin Falasɗin. Allah ka tarwatsa Isra'ila da mataimakanta. Allah ka kaskanta Isra'ila da mataimakanta. Allah ka taimaki musulman Gaza. Allah ka taimake su. Allah ka ɗora su akan kafuran Isra'ila, alfarma Annabi sallallahu da Alqur'ani. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayensu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi, da malamansu da malamanmu da malamansu, da shekhananmu da shekhanansu. Allah ka ji kan wanda suka gabata, ka gafarta musu. Waɗanda suke da sauran rayuwa, mu da su, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu tashi da shi. Allah ka haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don alƙadarin shi a wajen ka, ya Allah. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran mu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran mu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran mu. Allah ka datar da mu ga abin da kake so ka yarda da shi, alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.